Assalamu alaikum wa rahmatullah. Pi Network wani coin ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce kowa ya mallake shi. Coin ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, kuma coin ne wanda zai baiwa duk wani ɗan harkar crypto da ma wanda baya crypto kuɗi da yardar Allah. Shi Pi Network wani coin ne wanda Dr. Nicholas ya ɗauki nauyin ƙera shi, kuma an ƙera shi a jami'an Stanford. To wannan coin ne wanda dukkanin wani masanin crypto ya san Pi Network coin ne mai matuƙar muhimmanci, domin yanzu babu wani coin da ake magana sama da shi. Yanzu a gurguje zan koya muku yadda za ku buɗe Pi Network domin kowa ya mallake shi a waya cikin sauƙi. Sabida Pi Network yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwarmu. Pi Network coin ne wanda za a karɓe shi a dukkanin kasuwannin crypto, sannan za ka iya yin siyayya da wannan coin kamar yadda ake siyayya da bitcoins. Za ka shiga kasuwanni ka yi siyayya da shi, a tura ma da kayanka, sannan za ka fidda coin ka sai da shi a P2P kamar yadda kuka saba yin harka ta coin. Pi Network coin ne wanda yake da matuƙar mahimmanci ga rayuwarmu. To da farko zan muku bayani akan yadda za ku buɗe wannan Pi Network. Za ku biyo ni a cikin bidiyon nan, insha Allahu zan yi muku bayani dalla-dalla akan yadda za ku buɗe Pi Network. Da farko idan ka buɗe wayanka kamar haka, sai ka je ka dubo inda aka sa inda Google Play Store ɗinka yake. Gashi nan na buɗe nawa. In ya buɗe maka, kusan abu ne saboda yanayin network, sai ka rubuta Pi Network. Pi Network. Yauwa, idan ka rubuta Pi Network a nan gurin ka yi searching, ni dama already gashi nan na riga na buɗe shi a waya. To bari in koma baya in shiga in buɗe domin ku ga da yanda zan yi rijistar shi. Wannan shine asalin application na Pi Network. To ku biyo ni. Yauwa, to yanzu idan muka buɗe Pi Network namu a nan, ku biyo ni daki-daki zan muku bayanin yadda za ku buɗe shi domin kowa ya mallaka. Wannan abu ne wanda idan kowa ya mallaka kamar ni ne na mallaka, sabida abu ne wanda zai gyara rayuwarmu musamman a wannan lokaci da muke ciki. Sabida haka don Allah ku yi yanda zai yi domin ya gyara rayuwanku. In ya buɗe muku nan, sai ku shiga continue with the phone number. Kun gan shi, gashi nan an rubuta muku continue with phone number. To idan kuka shiga continue with phone number, yauwa, idan kuka shiga ya buɗe, gashi nan United States, sai ku taɓa, sai ku zaɓo ƙasar Najeriya a ciki domin ya rijista ne da number Najeriya. Gashi nan mun sa ƙasar Najeriya. Bari mu yi amfani da wannan number a matsayin gwaji. Wannan number sai ka danna go. In ya maka searching kamar haka, ya kamata ku biyo mu daga farko har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ga yadda za mu buɗe wannan coin, domin coin ne wanda gaskiya in ka mallake shi a waya zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci za ka fahimci cewar eh, ƙwarai an yi maka gata da aka matsa aka mallaki wannan coin. Duk da yake ba matsa maka aka yi ba, amma dai abu ne wanda za ka san cewar an maka gata da aka tallata maka shi har ka shiga kai rijista. To gashi nan zai buɗe mana. In ya buɗe mana nan, za mu saita password ne, sai mu sa, amma dole ka tabbatar da cewar harafin farko ya zama capital letter ne. Bari mu fara mu rubuta password kamar haka. Ka tabbatar da cewa ka canja alphabet na farko ya zama capital letter. Yau gashi nan muna sa password kamar wannan password da na sa. Idan ka sa ya cika guda takwas, za ka maimaita shi a ƙasa, shi ma za ka maimaita shi. Gashi nan wannan shine password ɗin da zan yi amfani da shi a wannan Pi kafin na canza in sa wani. Gashi nan ya gaya min cewa password ɗin da na sa bai daidai da na sama da na ƙasa ba. To already bari in canza na sama muga a ina ne aka samu kuskuren. Yauwa, gashi nan na canza, na rubuta na sama Q, ba Q ba ne.
Yauwa, gashi nan already na rubuta na sama, yanzu ma ya nuna min ba ɗaya bane. To bari in goge na ƙasa, na rubuta shi daidai da abin da na rubuta a sama. Yauwa, to gashi nan na rubuta shi, kuma ga dukkanin alamu password ɗina yayi daidai. Gashi nan yana searching zai buɗe mun. To bayan ya gama min searching haka, zai nuna min gun da zan rubuta suna. Sannan wannan sunan ka tabbatar da cewa suna ne wanda za ka rubuta mai matuƙar mahimmanci, wanda shine akan document naka, national ID card ko driver license ko international passport. Domin shi in an zo KYC za a buƙaci wannan suna, a can za ka maimaita shi kamar yadda ka sa shi a nan. Duk da yake za mu tafi da ku daki-daki har zuwa KYC, za mu yi muku bayanin yadda abubuwan suke da phone verifying da za ku yi da kuma Facebook da za ku ɗora da dai sauran duk wani security da za ku sa domin ku tsare coins naku. In Allah da a hankali za mu bi, za mu nunnuna muku yadda yake tafiya. Yanzu wannan bari in rubuta Farida Muhammad a wannan mu gwada mu gani. Yauwa, kamar yanzu yanda na sa Farida Muhammad, to dole national ID card ɗina zai zama Farida Muhammad ne a jiki, domin zan yi hoto da shi, sannan zan tura musu hotonsa gaba da baya, sannan su yi min KYC, daga bisani su bani damar ɗebi coins ɗina zuwa mainnet. Yauwa, shi kuma wannan username za ka iya zaɓar duk abin da ka ga dama ka sa a matsayin username. Ba abu ne wanda za a zo a tambaye ka shi daga baya ba, abu ne wanda kai kaɗai zai ma amfani. Username sai ka sa wanda ba a taɓa buɗewa da irinsa ba. Ga nan zan sa FRD, yauwa, 64. To sai na zo ƙasan nan sai na yi submit. Kun ga wurin da aka rubuta submit? To bari na yi submit a gurin. Yauwa, to gashi nan na yi submit, ya sake dawo da ni. To gashi nan yana searching. Yauwa, to bayan ya buɗe mana, gashi nan an ce invitation code. To ka rubuta wannan Sadiq Salman Khan a wajen invitation code naka, domin wannan code ɗin shine zai baka damar ka samu damar shiga cikin wannan application har ka fara mining. Idan baka sa wannan code ɗin ba, baka da damar da zaka je ka fara mining a cikin wannan application, balle har ka mallaki coin yanda ake buƙata. Sannan wannan code zai baka damar ka samu 25% daga cikin abin da shi Sadiq Salman Khan zai samu a cikin profile ɗinsa. Za ka samu 25% tunda ko da yaushe yana active. Sabida haka za ka samu 25% a nashi. Idan za ka samu guda huɗu, to za ka samu biyar sakamakon ka yi join da shi. Wannan shine. Idan ka gama, sai ka zo ƙasa, sai ka taɓa gurin da aka rubuta submit. In ka taɓa gurin da aka rubuta submit, sannan ka tabbatar da cewa wannan code ɗin ka kwafe shi, ka ajiye shi, ka rubuta shi daidai a wajen da suka ce da kai invitation code, domin hakan zai taimaka maka matuƙa wajen samun nasarar buɗe account ɗinka da kuma tafi da shi yanda ya dace ba tare da ka samu wasu matsaloli ba. Sai ka bi wannan abun daki-daki. Yauwa, to daga nan sai ka yi submit. Gashi nan na yi send, na yi submit. To gashi nan dai yana searching har yanzu. To alhamdulillah, kaga yanzu gashi nan ya nuna min, gashi nan ya riga fuskar Pi ta buɗe. Gashi nan "Welcome to Pi Network". Gashi nan wata kibiya tana yin sama, an sa "Tap here to earn". To sai in taɓa saman kibiyar. In ka taɓa saman kibiyar haka misali, gashi nan na taɓa saman kibiyar yana booting. Yauwa, gashi nan sai in taɓa wannan start ɗin. Yauwa, gashi nan na taɓa. Kun ga a haka idan muka duba za ku ga har coin ɗina ya fara tafiya. Ga can a cikin background sun bani bonus guda ɗaya, wanda guda ɗayan a yanzu haka yana da matuƙar daraja, saboda masana crypto suna cewa ka dage kafin a daina mining Pi Network, ya kasance cewa ko guda ɗaya ne ka mallaka. To haka already ga nan contribution finance, ga nan profile ɗina ya buɗe na Pi Network. Yanzu bani da matsala da Pi Network. Abu ɗaya ya rage min shine zan dawo na je na yi Verifying na phone number, sannan na yi na Facebook. Daga bisani zan kasance ɗaya daga cikin waɗanda Pi Network za su zaɓa a je a yi KYC, mu tafi mainnet tare, mu je mu yi ci kasuwa. Sabida haka da Allah ku kula sosai da kyau, kada ku zo ku samu matsala a wajen rijistar wannan Pi naku. Insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku yi verifying phone number and Facebook, sannan sai mu tafi darasi na gaba.